One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ya aka yi ne?
Kai, ka bari kawai maza.
Gaskiya muna nan fa muna cin aiki ne fa wallahi.
Ni ranar ne ma wallahi. Kuna ƙoƙari fa wallahi.
Wallahi tallahi, to ya za a yi?
Yawwa, wannan sabbin dawo wannan ba. Akwai wata yar fara wai kusa da gidan ku ne. Da Allah ko ka san sunan ta? Wata fara a cikin gidan. Ba matan su uku bane?
Gaskiya ni dai na kallon su, amma gaskiya ban ba wacce.
Matsala ne da kai tsoron mata.
Ka san ba shiga Wallahi ba shiga, ni gaskiya ba shiga shirgin su ne.
Yanzu tsoron matan ka. Oh, to ni yanzu ya da yake.
In dai ba wai sun ga kana dan wai kana dan yauwa ka dan sa wannan kaga kana dan karkashe kuɗi. A iya su abin da suke so kenan. Yasa na ga gaskiya gara ku daga shani.
Na ji kai git. Me ke faruwa ne abokina? Na ka ɗauke wuta git. Lafiya?
Wannan yarinyar da ta wuce yanzu fa.
Oh, wancan? Na san ta ai.
Ka wato gaskiya abokina na daɗe ban ga kyakkyawan yarinya ta
Kai, ta tafi da kai.
Ba ai Ba a cewa komai.
Kana ciki kenan. Ai ba komai, ni ina da full address ɗin gidansu ai yanzu haka.
Dan Allah.
Wallahi full address. To tsaya, why not ma ka fara nuna kanka ne yanzu?
A ba kai kuwa ba. Ka dubi yadda nake ba ya za ka nuna ka.
Me yanda
Yanzu na wannan aka ai tare na ne.
Sana'ar na kake boyewa? Kana so ka zama dan ƙarya ne? A ba ni kai waye, kar ka ɗauke wannan tsoron matan kan nan, ka gane? Tunda abun kana ciki, ko ka zama namijin gaske ko ka hau kanta, ka gane? Ka je kawai, Allah ka ce kar ka damu da wannan, kai ba ɗan ƙarya ba ne, na fi asali ni nake baka wannan. Ka je, saboda in ta ganka yanzu zan baka address ɗin gidansu da za ka su je kuma a gaba, ka gane ai.
To shikenan.
Ganka yanzu ta ganka kuma a gaba. Je ka kawai, je ka. Ka je kawai nake gaya ma, je ka kawai.
‘Yan mata, ‘yan mata, ‘yan mata. Haba, haba malama, ki haƙuri mana, ki ɗan saurare ni. Kin ga, ki haƙuri mana dan Allah. Kin ga, dan Allah. Haba ke ko me haka? Tun daga can ina ta miki magana kin share ni, haba. Kin ga, dan Allah ki haƙuri ki saurare ni mana. Kin ga. Dan Allah ki saurare ni mana ki ji me dan gaya miki. Baki san me nake tafe da shi ba.
Malam, dan Allah ka rabu da ni. Dan Allah ka rabu da ni.
To shikenan, tunda kin ce dan Allah ya rabu da ki. Shikenan.
Ya dai? Ya, an dace?
Wallahi.
Ban gane wallahi.
Wallahi na je bata ba, bata saurare ni ba wallahi.
Matsalar wani irin zuwa ka mata dan Allah? Ka mata sallama ma kuwa?
Na mata sallama tunda kana ji, tun daga nan nake ce nake mata sallama har sai da ta kai can, amma ta share ni ta rabu da ni. Wannan wani irin abu ne? Dama sai da na gaya ma ni ban so in je ba wallahi, amma
Kai da Allah ja da Allah, ni da na shaida yan gidansu ba su da girman kai ne. Ka gane? Amma kar ka yi losing hope mana.
To
Kai ka ɗauki hannuna mana, kai ka san yadda nake ai. Ko ba haka ba? In na fara neman abu sai na samu. Yanzu ka gane, bari in baka wani shawara.
Ina jin ka ba.
Maybe ko dan shigan naka ne, kai haƙuri da nan sa ka ne ka je haka ɗin.
Ai da na gaya ma.
Ka gane, yanzu dai kwantar da hankali. Zan kai ka har gidan, sai dai amma ka gane da yake na taɓa neman yar gidan, ni ka san ni dan tsalle tsalle, ko ba haka ba?
Aboki na, ai kai a hankali.
Za ka ci, zan nuna maka har ƙofar gidan sai in kauce. Daga nan in Allah ya yarda za a yi finishing. Ko ya kace?
Amma yanzu abokina kana ga in muka je ina dai abin da ya faru yanzu nan bare sake faruwa ba, don wallahi ka san yadda yanayin 'yan matan nan na yanzu suke.
Ina kana son ta.
Sosai ma kuma kai.
Har cikin zuciyarka.
Sosai ma, ba na son ta ne.
Ka gane? Ka je ɗin, za ka je. Ni na ke gaya ma ka je, za ka yi dace. Ko ba haka ba?
Ba damuwa tun da ka ci haka.
Gayan nan dogon wuya kaman jimina, har za a kawo kaji ka riga ni ɗauka kai ne mayan nan, cilin nake yi a dagan nan.
Zagaye sahun juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.